Gwamna bai mutunta mu ba, shi kai ne ɗan saƙon na ƙarya da tsoffin gwamnonin da suka zo da saƙon na ƙarya na shugaban ƙasa, duka ba wanda ya mutunta mu. A bisa ga haka muka son mu nuna musu cewa ba kowane ɗan Najeriya zai Allah ya isa ba ya wuce ba. Ba kowane ɗan Najeriya abba ya san hakki ne ba, ko ba kowane ɗan Najeriya abba ya san yadda yake nemi hakkin shi ta hanyar shari'a ba.
A irin waɗannan da ka bayyana cewa ba su mutunta ku ba, sun ka dawo sun ka neme ku na a zauna sun ka mutunta ku, za ka jaye?
Ai alƙalami ya riga ya bushe, malam. Alƙalami ya riga ya bushe. Ai ni ba ni magana biyu, kowa sani.
A irin wannan kotu a kila ta yanke hukunci cewa kila koma a canza, a kila za ka iya nasara ka zama ɗan takara, za ka nemi goyon bayan su.
Ba ni neman gudunmawa kowa, gudunmawa Allah nake nema. Domin idan ba Allah ka yin gwamna ba, da Allah bai Dauda gwamna ba. Idan ba Allah ka yin gwamna ba, da Allah bai Matawalle gwamna, dan ba shi ya ci zaɓe. Ka sani, na sani.
Idan kotu ta yanke hukuncin cewa wancan ɗan takarar ya ci gaba, za ka mara mai ba?
Ta yaya zan rama mai baya? Ta yaya zan mara mai ba, tunda na san mutane ma talaka sun gaji da shi shekara 16. Wato Sani Abdullahi Shinkafi, a ɗan takarar sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa a jam'iyya mu ta APC. Mun zo a wannan babban kotu ta gwamnatin tarayya da ke Gusau domin a saurari ƙarar da muka gabata a wannan kotu mai alfarma. An sa yau za a fara gabatar da ƙarar gaban kotu a 9 ga watan 6 shekara ta 2026. A kuma duk wayanda ake ƙara, jam'iyyar APC da hukumar zaɓe ta ƙasa da Sanata Sahabi Alhaji Ya'u Ƙaura, duka lauyoyinsu sun samu wakilta banda na hukumar zaɓe ta ƙasa. A bisa ga wannan dalili yasa aka ɗaga sauraron wannan ƙara sai 25 ga watan 6 shekara ta 2026 da Allah ya kai mu, domin ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta zo ta ba da bahasi ko ta ba da bayani dalilin da yasa ba su gurfana gaban kotu ba.
A me kuke so ita wannan kotu ta yi maku?
Abin da muke so ai duk kun san shi, kowa san karfa-karfen da an kai. Kuma ita kotu idan aka yi maka rashin adalci ne za ka gari da ya ka nemi adalci. Dokar zaɓe ta ƙasa ta shekara ta 2026 ta bayyana hanyoyi da ake yi a tsaye da 'yan takara. Kuma wannan dokar zaɓe ta ƙasa babu wani mahaluki a Najeriya ko shugaban ƙasa da zai mata karan tsaye. Idan aka yi mata karan tsaye, inda za a zo a fayyace komi a tabbatar da dokar na an bita shine kotu kuliya. Mun zo kotu tabbatar da cewa zaɓen da aka yi na share fage na 19 ga watan 5 shekara ta 2026 bai a yi shi bisa daidai ga tsari na uwar jam'iyya ta ƙasa ba da kuma tsari na dokar zaɓe ta shekara ta 2026. Sashe na 84 sakin layi na 1 na 2 ya yi bayanin yadda za a tsaye da 'yan takara. A sashe na 87 sakin layi na 1 har zuwa na 6 ya bayanai yadda za a yi ɗan takara ya zan wanda an kai sasanci ne ya zama ɗan takara a bisa sulhu. Duk wayannan sashe na 84 da na 87, wani wanda ya gani ya samu wata dama ta madahan iko ya zo ya taka ta mata karan tsaye. Idan kana ana son ƙasa ta rushe ya zan babu doka ba oda, to a samu mutane mara hankali wanda ba san doka ba, wanda ba san oda ba, zo su yi ma dokan nan karan tsaye. To haka demokaradiyya za ta rushe, haka ƙasa za ta rushe, haka komai zai rushe. Idan ka taka doka Allah haka za ka rushe, idan ka taka doka ita kanta ta bature haka za ka rushe. Shi yasa aka muka zo kotu muna neman adalci.
A yanzu
Kotu za ta koma zama 25 ga watan 6 shekara ta 2026.
Menene saƙon ga al'umma magoya bayan ka da
Magoya bayan mu muna kira gare su su kwantar da hankalinsu. Duk da yake alkali ya kira ya ce zai so mu nemi a yi sulhu a sasanta, amma ina gaya magoya bayana Babu wani sulhu da zan yi da wani mahaluki kan wannan shari'a. Na kwammace ma a yi shari'an nan a tabbatar da adalci domin ya zama izina ga waɗanda suke dubin mutane ba kowa ba ne, ko kuma suna dubi Allah ya ba su wata dama sun manci wannan damar da suke bisa gare ta. Wasu sun hauta ba iyaka a wannan jiha, kuma ba su an farko ko ba su an na ƙarshe ba. Sannan Allah shi adda lokaci. Saboda haka ba gudu ba ja da baya, za mu nemi hakkinmu. Idan wannan shari'a za ta kai mu har kotun koli, shine kotun Allah ya sa, ba za mu jaye ba, ba za mu yi sulhu da kowa ba. Domin me? Domin ba a mutunta mu cikin magana ba. Uwar jama'iyya ba ta mutunta mu ba, gwamna bai mutunta mu ba, shi kai ne ɗan saƙon na ƙarya da tsarhin gwamnonin da suka zo da saƙon na ƙarya na shugaban ƙasa, duka ba wanda ya mutunta mu. A bisa ga haka muka son mu nuna musu cewa ba kowane ɗan Najeriya zai Allah ya isa ba ya wuce ba, ba kowane ɗan Najeriya abba ya san hakki ne ba, ko ba kowane ɗan Najeriya abba ya san yadda yake nemi hakkin shi ta hanyar shari'a ba.
A irin waɗannan da ka bayyana cewa ba su mutunta ku ba, sun ka dawo sun ka neme ku na a zauna sun ka mutunta ku, za ka jaye?
Ai alƙalimi ya riga ya bushe, malam. Alƙalimi ya riga ya bushe. Ai ni ba ni magana biyu, kowa sani.
A irin wannan kotu kila ta yanke hukunci cewa kila koma a canza, kila za ka iya nasara ka zama ɗan takara, za ka nemi goyon bayan su.
Ba ni neman gudunmawa kowa, gudunmawa Allah nake nema. Domin idan ba Allah ka yin gwamna ba, da Allah bai Dauda gwamna ba. Idan ba Allah ka yin gwamna ba, da Allah bai Matawalle gwamna, dan ba shi ya ci zaɓe. Ka sani, na sani.
Idan kotu ta yanke hukuncin cewa wancan ɗan takarar ya ci gaba, za ka mara mai ba?
Ta yaya zan rama mai baya? Ta yaya zan mara mai ba, tunda na san mutane ma talaka sun gaji da shi shekara 16?
Muna godiya.
Ba zan mara mai baya ba.
Abokin aiki na M. Salahuddin Esquire.
To, wannan zaman kotu ya kasance a yau ɗin nan?
To, zama ambatan case ɗin ne na farko, shiga na farko na ambatan case ɗin, dan kotu ta sadu da abokan jayayya, ta sadu da lauyoyi, da kuma a san matsayin case ɗin. An samu sadar da sammaci ga abokan jayayya ko ba a samu ba, da kuma an gabatar da kowa ya gabatar da nashi jawabi ko ba a gabatar ba. Daga nan kuma sai a ɗaga zuwa wani lokaci. In ba a samu a kammala wayannan abubuwan ba, sai a ɗaga zuwa wani lokaci don a tabbatar da cewa kowa wanda ake ƙara ya sadu da sammaci kuma sun ɗauki mataki na gabatar da nasu ƙorafi game da ƙaran da aka yi. A zaman da aka yi yau, mu muna wakiltar shi Sinata Sahabi Ya'u. Mun shigar da namu a bayani da cewa mun shigo muna da jayayya da ƙara. Sauran abokan jayayya APC da kuma INEC ba su riga suka shigar da nasu matsayi ba ko ƙorafi. Don haka aka ɗaga zuwa wani lokaci 25 ga watan nan don a sake ambata case ɗin nan, a tabbatar cewa duk wanda ke da jayayya ya gabatar da nashi ƙorafi, da kuma sai a ɗaga zuwa wani lokaci don sauraron shaida. Iyakar abin da aka yi yau kenan.
Ga alama ko an ka shiga ƙara ko ake ƙara, a kan me ake ƙara ku?
To, wannan ba kaga dogon bayani ba ne. Na dai a taƙaice dai an ce wai ba a yi primary election ba. Cewa bisa ƙa'ida ya kamata a yi primary election don a fitar da ɗan takara na jam'iyya. To, shi a dalili mai mahimmanci wanda ya sa suka yi ƙara. Yanzu kan sai dai zuwa lokacin sauraren shaida sai a ga ko gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne, ko kuma akwai shaidan an yi ko ba a yi ba.
Muna godiya.